Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa jami'an tsaron farin kaya wato Civil Defense. Ƙungiyar wayar da kan al'umma ta jihar Zamfara ta horar da malamai 120 a faɗin jihar nan. Wasu 'yan asalin jihar Zamfara sun tabbatar wa shugaba Tinubu da cancantar Bello Muhammad Matawalle a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaro a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da sauya wa ma'aikatar kula da muhalli ta tarayya suna. Tsohon ɗan majalisar wakilai Robinson Uwak ya yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sabunta kwantiragin shugaban asibitin tarayya da ke Gusau. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa jami'an tsaron farin kaya na Civil Defense akan gudunmawar da suke bayarwa wajen kawo ƙarshen ta'addanci da sauran miyagun laifuka a jihar. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na ƙasa, Babawale Afolabi, da aka raba wa manema labarai a Abuja. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Gwamnan ya yi wannan yabon ne a lokacin da ya ziyarci babban kwamandan hukumar Ahmad Abubakar Audi a hedikwatar hukumar ta ƙasa. Gwamnan ya kuma yi alawadai da yawaitar ayyukan ta'addanci da suka haɗa da garkuwa da mutane, da satar shanu da kuma fashi da makami a jihar. Ya ce ya ziyarci hedikwatar hukumar ne domin neman ƙarin haɗin kai da samar da mafita mai ɗorewa kan ƙalubalen tsaro da ke addabar jihar. Da yake godiya ga rundunar, Dauda Lawal ya buƙaci ƙarin ma'aikata da sauran kayan aiki, inda ya ƙara da cewa jihar a shirye take ta bayar da tata gudunmawa domin ganin jami'an tsaro a jihar sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A nasa jawabin, kwamandan hukumar Dr. Abubakar Audi ya jinjina wa jajircewa da kishin ƙasa da gwamnan ke yi kan ƙoƙarinsa na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
A gaishe da Khadija Sani Ibrahim. Wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara mai wayar da kan al'umma kyauta ta ce ta horar da malamai 120 kan yaƙi da cin zarafin mata da maza a Zamfara. Babban daraktan ƙungiyar Mr. Musa Umar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, babban birnin jihar, a ranar Lahadin da ta gabata. Daraktan ya ce an gudanar da wannan horon na wayar da kan jama'a ne tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ba da tallafi mai suna International Alert domin wanke malaman da dabarun yaƙi da cin zarafin mata da kuma yadda za a yi kamfen a jihar. Ya kuma ƙara da cewa an horar da malamai 120 daga makarantun gwamnati da na Islamiyya daga al'ummomi huɗu da suka haɗa da Tsafe, Birnin Magaji, Bilbis da Nasarawar Godal domin inganta zaman lafiya a makarantun. Wasu 'yan asalin jihar Zamfara masu kishin ƙasa waɗanda ke da nau'o'in siyasa daban-daban sun tabbatar wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da 'yan Najeriya cewa Bello Muhammad Matawalle zai yi amfani da ɗimbin ƙwarewarsa wajen samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Da yake yi wa manema labarai jawabi a yammacin Lahadi a Gusau, shugaban ƙungiyar da sakatarensa Bilal Shehu Umar da Kabiru Ibrahim Garba ya bayyana naɗin Matawalle a matsayin ministan tsaro wani gagarumin ci gaba ne tare da hanyoyi da dama da shawo matsalar rashin tsaro. Sun bayyana cewa Matawalle ya jagoranci kwamitin tsaro da leƙen asiri na Majalisar Wakilai a lokacin yana ɗan majalisar wakilai na tsawon shekaru 4 tare da samun sakamako mai inganci. Umar ya ƙara da cewa Matawalle ya kuma kawo ƙwararrensa a jiharsa ta Zamfara a matsayin gwamna da babban jami'in tsaro, inda ya gabatar da tattaunawar zaman lafiya da 'yan bindiga wanda ya yi sanadin miƙa wuya ga 'yan ta'adda da dama tare da taimakawa hukumomin tsaro wajen gane ɓarayin da ba su tuba ba a jihar.
Don haka sun yi kira ga 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su yi addu'ar samun nasarar gwamnatin Tinubu, musamman ta fannin tsaro. Rabi'atu Lawal Adam, Labaran Al'umma.
A gaishe da Rabi'atu Lawal Adam. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin kanun labaran. Tun a farko kun ji cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa jami'an tsaron farin kaya wato Civil Defense. Ƙungiyar wayar da kan al'umma ta jihar Zamfara ta horar da malamai 120 a faɗin jihar nan. Wasu 'yan asalin jihar Zamfara sun tabbatar wa shugaba Tinubu da cancantar Bello Muhammad Matawalle a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaro a ƙasar nan. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barka da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da sauyawa ma'aikatar kula da muhalli ta tarayya suna zuwa ma'aikatar muhalli ta tarayya. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale da ya bayyana wa manema labarai a Abuja. Ministocin da abin ya shafa sun haɗa da Injiniya Abubakar Momo daga ma'aikatar matasa ta tarayya zuwa ma'aikatar raya yankin Neja Delta ta tarayya, da kuma Adegboyega Oyetola a matsayin mai girma ministan ruwa da tattalin arziki, da Honorable Bunmi Tunji Ojo a ma'aikatar harkokin cikin gida, da Honorable Sa'idu Alkali a ma'aikatar sufuri da dai sauransu. Wani tsohon ɗan majalisar wakilai Robinson Uwak a ranar Lahadi ya yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da shugabanta Bola Tinubu da su dakatar da shirin mamaye jamhuriyar Nijar. A wata sanarwa da ya fitar a Abuja, ya ce akwai buƙatar a ci gaba da ɗorewar hanyoyin diflomasiyya da aka riga aka buɗe tare da gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani da kuma amince da lokacin da zai dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Wakilinmu Muhammad Sani na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Idan dai za a iya tunawa, dakarun ƙungiyar ta ECOWAS a wani taro da suka yi a birnin Accra na ƙasar Ghana a ranar Alhamis, sun yi alƙawarin shiga cikin rundunar da aka kafa domin mamaye ƙasar mai magana da harshen Faransanci saboda ƙin amincewa da juyin mulkin da ya tsige Shugaba Mohamed Bazoum daga mulkinsa. Sai dai tsohon ɗan majalisar ya yaba wa tsohon shugaban ƙasa kuma shugaban kwamitin zaman lafiya na ƙasa, Janar Abdulsalam Abubakar, bisa ga yadda ya sadaukar da kansa wajen haɗa kan sarakunan sojin na Nijar da kuma gano hanyoyin tattaunawa, duk da cewa an mayar da shi baya a lokacinsa. Ya yi kira ga Shugaba Tinubu da ya dakatar da duk wata maganar ɗaukar matakin soji tare da ɗorewar zaɓin tattaunawa domin samar da fa'ida mai tsawo ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin na ECOWAS. Muhammad Sani, Labaran Al'umma.
A gaishe da Muhammad Sani da wannan rahoton. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sabunta kwantiragin shugaban asibitin tarayya da ke Gusau karo na biyu. Shugaban ƙungiyar cibiyar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya Dr. Bello Muhammad Kwatarkwashi ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal Dare da ta shigo domin ba da tata gudunmawa ga asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau wato FMC.
Ina kira gare shi da fata da miƙa ƙoƙon bara cewa ya shigo FMC, ya shigo a matsayin shi na shi karan kanshi, ya zo ya muna ayyuka na alkhairi kamar yadda muke gani a waɗansu ma'aikatan ne.
Tun da farko shugaban asibitin ya yi bayani kan ƙalubalen da ma'aikata da kuma asibitin ke fuskanta. Ya kuma yi kira ga ma'aikatan asibitin da su mutunta marasa lafiya da ke zuwa asibitin don karɓar magani. Haka ma shugaban ya bayyana cewa zai jajirce karo na biyu don ganin ya samar da ci gaba mai ɗorewa ga asibitin.
Daga ƙarshe ya yi kira ga masu hannu da shuni na jihar ta Zamfara da su tallafa wa asibitin don samar da ingantacciyar kulawa ga marasa lafiya da ke faɗin jihar nan. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na wannan rana, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa jami'an tsaron farin kaya, wato civil defense. Ƙungiyar wayar da kan al'umma ta jihar Zamfara ta horar da malamai 120 a faɗin jihar ta Zamfara. Wasu 'yan asalin jihar Zamfara sun tabbatar wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da cancantar Bello Muhammad Matawalle a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaro a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da sauyawa ma'aikatar kula da muhalli ta tarayya suna. Haka ma kun ji cewa tsohon ɗan majalisar wakilai Robinson Uwak ya yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Daga ƙarshe, gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sabunta kwantiragin shugaban asibitin tarayya da ke Gusau. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin wanda ya sada ni da ku, sai ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti ke cewa sai an jima.